I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop, ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop, shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop, wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake ne teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin mu arewa.
So, masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai, watan na hip hop, inda a yanzu zan iya cewa muna tare da wani ainihin wanda ya jima shi kansa cikin wani harkar na hip hop, wanda dama kun saba ganin su nan fa jarumi jarumi. To da lokacin da muka interview na da jarumi, kamar yanzu na ga an samu shekara ɗaya da rabi. Shi sa muka ce yanzu bari dai tunda jarumi ya sake sabbin waɗansu ayyukan, za mu sake da mu zo mu duba mu ga menene Double M ya tanadar mana, kuma wani ci gaba shi kansa ya samu daga wannan lokacin zuwa yanzu. Kada ku manta, suna Amin Abu Umar, aka Enormous G, aka the House of Rap, aka da hip hop ambassador, aka kai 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 kai.
Kauce.
Kai kauce.
Ku ɗaura hannu kan CD na don ku sha ɗumi. Na san sanyi ake with this, amma za ku yi gumi. I change the weather when I rhyme, na canza yanayi. Abinda kuke so na baku, me na tsegumi. Kauce in ba ku yi, ni ba na ɓata lokaci. Kai haka nake, I'm so fly, ina sama. Ba buƙatar fiffike. Player haters 'yan bakin ciki faɗuwa suke.
So, Double M.
Yes, boss.
Yanzu dai muna tare da kai cikin wannan shirin, kasan an dan kwan biyu da jama'a da suka dan ji daga wurinka. Kuma in zaka tuna, wajen shekara ɗaya da rabi da an kusa shiga ma biyu lokacin da muka yi wannan interview a Kano. Yanzu kuma gashi ina cikin garin Abuja, sai na ce kawai da best thing, bari tun da dai a Double M na nan, mu sake duba mu ga tukuna menene Double M yake shirin yi, ko kuma wani ci gaba aka samu daga lokacin da aka yi wannan ayyukan har zuwa yanzu. Sadaka sai kallo masu kallo, kai musu barka da wannan lokacin.
Yawwa, barkanku da masu kallo. To, abinda muke ainihin yi yanzu tun a lokacin zuwa yanzu shine ina aiki akan album ɗina ne yanzu dai. Musa the Warrior sunan album ɗin. Shi nake yi, ina recording tracks a hankali a hankali. Ba sai ba daga kamar yadda na ce tun ba daga garaje ne ba. So a hankali dai ina yi, ina ajewa har in yi compiling iyaka tracks da nake buƙata wanda zan saka album ɗin. In yi ya exactly.
Shi yasa idan ta ganni sai ta fara catwalk, tafiyar maguna. Cizon lyrics ina is a bad shawara. Wannan irin waƙar na sa rufe shaguna.
To, Musa the Warrior, Musa Double M, ko ba ka ba ne?
Yes, boss.
Ka san a wancan interview, wancan tsohuwa ce, zan so in daɗa ɗan ji dan kaɗan daɗa bayani akan wani ne Musa the Warrior ɗin, Musa da Double M, asalinsa ɗan ina ne, domin waɗanda ba su san ka ba dan yau waɗanda suka fara kallo. Ka gane yau su ji.
Haka ne. Ni daga Samaru ne, Zaria. Ba dai cikin Zaria ba, amma Samaru, Samarin Zaria. Wato Kaduna State kenan. Na yi makaranta ne a ABU Zaria, inda na karanta BSc Geography, na koma na yi PGD Disaster Risk Management. Kuma ina aiki ne a nan Abuja, wanda muke kowane ƙaramin dan lokaci da muka samu na weekend shine na muke amfani da shi mu yi music. Tunda cikin mun ɗauke shi as hobby. Yes, exactly. So Yawwa, so shi yasa muke shi a hankali nake working on the album in tabbatar da cewa maybe zuwa shekara mai zuwa, insha Allah, ya zama cewa album ɗin wanda za
Gaskiya ne. Wanda za a shiga zama na album ɗinka ya riga ya zama ready da sauransu.
ya zama ready by then, in Allah ya yarda.
To, na san kasan mutane kamar a wancan interview ma da muka da kai, na san cewa na gaya wa jama'a cewa mun jima da Double M. Dan tun muna biyu ke kana ABU Zaria. Za ka bar ABU Zaria, za ka zo Kano. In ka zo Kano, yawan mu je show ina ne mu je, lokacin akwai su Algaita Record haka da sauransu. To kaga jama'a waɗansu gani suke kamar Double M kamar kwanan nan ya fara rap ne, kuma nan na Musa Double M fa all artist ne. Tun yau tun tale-tale ake tare da shi, ko ba haka bane?
Mun jima.
Yau an jima ana yin waɗansu waƙoƙi da dama har aka zo aka ga wani mutum. Ina son maka wani tambaya ne guda ɗaya a Double M, shine Na san dai yanda abubuwa, harkokin rayuwa suke. Da kake nan Abuja, kana aiki ne irin daban ko ku shi music din da yake dan ɗazu kayan magana kana aiki, amma wani aiki kake Abuja?
Eh, aikin gwamnati ne nake yi, amma abin da nake yi shine bana bari lokacin aiki na na yi music. Lokacin kamar weekend yawanci lokacin nake shiga studio na yi recording, kuma akwai show ne, yawanci show din weekend nake yi.
Kawai.
Bana yin shi cikin weekdays lokacin ranar aiki.
Na gane.
Ina bari lokacin aikin yi fuskanci aiki na, lokacin music din in yi amfani da weekend na yi shi, tunda ba wai extremely full time nake music din ba.
Gaskiya ne. To, a masu kallo, za mu dan tafi dan hutu rabin lokaci, kuma an mun je mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya, da dai akwai abubuwa. Double M babban artist ne shi kansa, kuma ya jima ana ta gwagwarmaya da shi har zuwa wannan lokacin, sai ku zauna a gaban talabijin da za mu je mu.
To, za dai mu fara. Close your doors, rufe kofofi. Wakan shiga gidaje yake ya karya dokoki. Flows din tafasa yake duk ya kona robobi. I'm sick with the rap, ku kira likitoci. The truth hot, gaskiya ko dai yana da zafi. Wane faɗan kunama? I'm a vegetarian amma fa sai da nama. Flows din zubowa yake kamar ruwa a damuna. Wallahi dai da tsada, gashi na baku free. Here we go, here we go. Babu go slow a waƙan. Musa the Warrior, I swing the mic like Viking. I'm rising, yanda ka san yeast a cikin masa. Invade your airspace nasa. Man wuta nake na kona kiɗa. Haka nake. Na riƙe microphone sai rikida. Haka nake. Flying high babu fiffike. Haka nake. Haka nake. Haka nake. Aman wuta nake na kona kiɗa. Haka nake. Na riƙe microphone sai rikida. Haka nake. Flying high babu fiffike. Haka nake. Haka nake. Haka nake. Ku ɗaura hannu kan CD na don ku sha ɗumi. Na san sanyi ake with this, amma za ku yi gumi. I change the weather when I rhyme, na canza yanayi. Abinda kuke so na baku, me na tsegumi. Kauce in ba ku yi, ni ba na ɓata lokaci. Kai haka nake, I'm so fly, ina sama. Ba buƙatar fiffike. Player haters 'yan bakin ciki faɗuwa suke. Shi yasa idan ta ganni sai ta fara catwalk. Tafiyar maguna. Cizon lyrics ina is a bad shawara. Wannan irin waƙar na sa rufe shaguna. I got your head bobbing, rawa da kawuna. Aman wuta nake na ƙona kiɗa. Haka nake. Na riƙe microphone sai rikida. Haka nake. Flying high babu fiffike. Haka nake. Haka nake. Haka nake. Aman wuta nake na ƙona kiɗa. Haka nake. Na riƙe microphone sai rikida. Haka nake. Flying high babu fiffike. Haka nake. Haka nake. Haka nake. Aman wuta nake na ƙona kiɗa. Haka nake. Na riƙe microphone sai rikida. Haka nake. Flying high babu fiffike. Haka nake. Haka nake. Haka nake. Aman wuta nake na ƙona kiɗa. Haka nake. Na riƙe microphone sai rikida. Haka nake. Flying high babu fiffike. Haka nake. Haka nake. Haka nake. Double M ba? Haka nake. Koyaushe. King D on the beat. Been doing it. Ain't no stopping us. Ain't no stopping this. Yeah, Arewa. Haka muke. Haka take. Ni ne fa Double M, Musa the Warrior mai waƙa, na zaburo, jarumin nan ne kuke buƙata, na ba ku shi da zafi, kuna buƙatar na ƙara. Yara 'yan ƙanana kowa fa so yake yayi waƙa, rawan kai ne da su kawai kamar su Lady Gaga. Da zarar sun tunkare ka yaɓe fuskar da laka. I know you like this rapper like Yoruba love kappa, rapper like Zani, na ba ku shi a kyauta. My lyrics is priceless, in siyar Allah ya kyauta. Musa the Warrior, jarumi above you all. Idan muka fara ba tsayawa sai rana ta fito, sai jirgi ya rikito, sai kowa ya firfito. Akan idon mu dare fa yake komawa safiya. Jama'a an tashi lafiya ko
So, barka mu dan dawa daga hutun rabin lokaci. Yanzu Double M, wannan waƙoƙin naka nake son mu sake dawowa. Waƙoƙi nawa ne duka, Double M?
Eh, to yanzu na yi wajen guda 10.
Kaman guda 10?
Amma ina tunanin a album ɗin ko kada in ina so in duba in gani in bai kai, ina so in yi ba zai kai 10 ba, sai in cire wasu. In kuma zan yi har ya fi 10 ɗin, to duk dai zan iya, tunda hip hop album har yana kaiwa har wajen 20 ma in kana buƙata.
Eh, har 22 ma, dan akwai double CD. In ka tuna number 1 double CD da aka fara releasing, ai Tupac ne aka fara releasing double CD.
Akwai double Tupac, exactly. Kafin Biggie, exactly, ya zo ya yi nashi.
Da sauransu. Waƙoƙi 27, Disc 1 akwai 13, disc 2 akwai 14, sai kawai har 27 sun je. Watan ina irin wannan waƙoƙin naka na da lokacin da ake waƙoƙi da Turanci, sunan duk an watsar da su ban?
A wa'annan suna nan zallan gaba ɗaya Turanci ne wa'annan. To tunda yanzu mun fuskanto muna so mu riƙa Yin rap din da ainihin harshen mu, yadda mutane za su ƙara gane me muke cewa a hip hop din.
So many knuckleheads that try to underestimate the intelligence of this rap Toro. They will never last like Igbo men. I crack them open like a falling egg on a concrete. I blow the trumpet. Never stop till I see sunset. Spreading the message that hip hop will never die. It's the live I multiply ectogenically. Hard working and patience. Overcome my curiosity. Apply my flows on beat to operate scientifically. Somebody stop me, 'cause I'm about
Inda ko da ma kana jin Turanci din, akwai abubuwa na hip hop, wasu codes da ake faɗa na hip hop din, sai dai in kana cikin ainihin hip hop din ne zaka riƙa gane wasu abubuwan da ake faɗa a ciki.
Gaskiya ne. Wanda da can kasan da Turanci ne ake yi, akwai waɗansu kalmomi da kuma waɗansu code da ake amfani da su, ga in mutum ba ɗan hip hop bane ba zai dinga gane wannan kalamomin ba, da sauransu ba.
Ba hip hop ɗin kake yi ba, ko dama can shi kake ji ba,
In kuma dama kana jin irin wannan waƙoƙin sosai ne, to za a ga dama duk maganar da Big yayi, duk maganar da Tupac yayi, duk maganar da Jay-Z yayi, za a kana jin su ɗaiɗai, kana fassara abin a kanka. Amma tun da yanzu mun dawo mun zo mun yi amfani da Hausa, to kaga ashe ma da Hausa jama'a za su dinga gane waɗansu abubuwa a cikinsa.
Exactly, za a fi ganewa compared to yaran ma wasu.
To kamar kai yanzu waƙoƙin ka, tun na riga na san cewa zaka ga cewa irin hip hop ne da underground. Ka san ni fa ko mace ta, ka gane, duk sanda aka saka Jarumi ko na saka wani kaza ko aka saka wani kaza kaza, ce this is the real hip hop. Tana gane cewa fa abin yana taɓa ni cewa wannan fa shine yake hip hop din.
Double M ne jarumi. Idan kana son wannan, to rap fa ya shige ka. Kiɗan fata da keka, waƙan fata aure ka, waƙan kunshe take da sinadarai idan ka leƙa. This is hip hop movement, kafafuna sun yi faso.
Da ka san waƙoƙi yanzu in zaka sun canja, ana samun waɗansu sabbin style da suke zuwa, wanda zaka mu ana ganin duk duniya ma ana ta surutu kamar ɓata hip hop ɗin suke yi. Irin su mumble rap, irin su waɗannan wannan style ɗin na su Migos ɗin nan da su me.
Yau wato shi kaga dama shi hip hop ai abin da kake faɗa ne ainihin hip hop ɗin. So mu muna so ya zama cewa muna faɗan, ba ya zama ba batsa muke yi ba, ba zage zage ake yi ba dai sosai. Inda hip hop zaka ga ya gaji habaici ma ai.
Gaskiya ne, dama
Inda rayuwanka ne da abubuwa dai da suke cikin da sai ake so a saka su a cikin, ko in ce mawaki ya saka a cikin waƙa da sauransu.
waɗanda suka takura ma.
So amma shi ainihin hip hop zaka ga cewa shi hip hop yana da abu ɗaya, in ba ainihin wannan hip hop ɗin ka yi ba wanda ake yin shi da, zaka ga cewa ana kallo ba ma hip hop ɗin kake yi ba. Su ma ɗin hip hop ɗin suke yi, amma yawanci abin da ake ce musu mumble rap, za ga cewa ba wani magana suke wanda suke ma'ana ba, suke mai ma'ana ba.
Gaskiya don duk waƙoƙin za a gansu ba su da ma'ana. Wani ma za a ga makalewa ake kamar wanda ya sha wani kudu ko ba gane, kuma da gangan ba. Za a gan shi in ya koma normal sai gan shi normal yake.
Ana wannan.
Amma in ya fara yin wannan sai ka ɗauki kamar
Yawancin mumble rap din zaka ga yawanci kamar suna dan promoting shaye-shaye ma da sauransu.
Gaskiya
Wasu kuma ba sa yi mumble rap tun da abin nan ne, yanayi ne ya canza. Zaka iya amfani da irin kiɗan da sauransu, zaka iya canza, zaka iya dan sa flavor din kiɗan a ainihin old school ɗin ka haɗa ka yi ainihin rap ɗinka a kai. Zaka iya kuma using wannan shi ainihin style ɗin new school ɗin zallanta kai ka yi magana mai ma'ana a kai.
Flow like a river Nile. I separate myself from the fakes without borderlines. As the matter of rhyme, so many MCs are out of the line. I never like rappers, tapping lyrics like palm wine. I'm the reason for the mic to ignite, keeping it busy like the street of New York. Putting work with so much weight, I shake the ground as I walk.
To, akwai wani abu da ka burge ni da shi, shine guda ɗaya.
Duk dai music
Kaga Double M, kana aiki, ka yi digiri, ka gane, ka je ka yi masters, sannan ka zo kana aiki, ka gane, kana kula da yan uwanka da iyayenka da menene a nan da sauransu. Sannan akwai wata rana na hau jirgi, sai na haɗu da wani pilot a Azman Airline ne, su Tijjani.
Shaddad kenan, Tijjani.
Yawwa. Sai suka duba suka gani ina cikin, ka gane, mutane, sai aka taso ne aka ce, "Nomis G, ka taso a dawo da kai first class ma tukunna." Irin kaɗan zona da muka zo, sai muka zo, sai suka ta munna muka zo wurin, suka kawo min, ka gane, abinci special, aka kawo min komai a cikin flight fa. Muna tafiya suka ce kai in tsallako ma in zo gun da pilot da ke tuka jirgi ma in zo ga abubuwa.
Cockpit ya kira ni ya gaya mun.
Muna zuwa sai Head Tijjani ke gaya min cewa zai saka min wani bidiyo in gani. A'a, sai na kalli waɗannan pilot ne, ga su young guys kuma sun burge ni fa. Irin lokacin na gan su young guys kuma suna tuka jirgi haka da sauransu, ka gane, eh. Sai suka ce da ni ga wani abokin mu nan, Ramadan ne ko?
Ramadan ne.
Okay, Ramadan.
Eh, tare suka yi flying school a a South South Africa.
Da sauransu, tare suka je makarantar pilot ɗin da sauransu. Sai suka ce shi yana can ma da zama, amma ga wani bidiyo, ina ganin bidiyon ko na duba na ga waƙa "No title, no title, No title, no title,
Sai yake. Ba suna. Ba suna. Ka je abin da ma ka ga dama ka
ma ka Kira waƙa. Sai na ce wayo, ka gane, sai a wannan ba suka ci abokin su ne yana ta so mu haɗu da shi ma pilot ne, amma fa bai haƙura ba, matuƙin jirgin sama ne, amma fa so yake confirm fa sai ya saki album ɗin shi ba. Sai na ce a wannan abin yayi daidai.
Su Shada dama su
Sai na ganka yana ce to ai Double M abokin, suka ce eh mana, dama ai ya gaya mana. So yanzu ga bidiyo sai suka bani, na ma posting a Instagram ɗina, ka gane, da na posting sai na ce ai sai suka ai kai recording bidiyon ma nan kana gyara bidiyon.
No title.
Ba suna, kai duk abin da ma ka ga dama ka kira waƙar.
Universal revolution, middle finger in the air for the slang execution. Corrupt institution for the crack and delusion. Time for solution with the mind contribution. Seek retribution with the time of evolution. My mind with the vision with the bright resolution. Substitution.
To shi yanzu Ramadan din, ka gane, still yana son ya dinga yin waɗannan waƙoƙin kenan.
Eh, to shi dama tare muke rap da shi tun da.
Eh, tun da.
Tun a lokacin da muke, I mean, school wai ba tare muka yi geography da shi Shaddad din wanda yake aiki da Azman Air.
Na gane.
Tare duk muke tare da su. So shi amma shi da suka dawo suka gama karatu daga South Africa, shi Shaddad sai ya samu aiki da Azman. Shi kuma Ramadan wanda yake using yanzu Big R ko Big Ra, so shi yana aiki da shi makarantar da ya gama ne a nan South Africa, so a can yake.
A can suka riƙe shi ma kenan
Kwanan nan ya dawo ya kuma koma, eh, a can yake aiki da su.
To me yasa kuka kira wannan waƙar No Title, No Title, ba su?
Eh, actually mun tsaya muna tunda ni a waje
Na san dai hip hop ne, ka gane, eh, dan ka ci hip hop iri iri kawai za a kawo wani abu da zaka dinga jin abin yana baka dariya kuma yana burge ka.
A waje na ne, a ɗaki na aka yi recording a studio na. So muna tuna muka ce ka to wannan da za mu yi kafin ya koma ya kamata mu yi track guda ɗaya, amma me muke ganin za a sa mishi tunda me title din? Kawai sai na ce to No Title.
No Wakan ma ba ta da suna.
Kawai eh, shi ma ai title Ba ta da suna.
Amma duk abin da ka ga dama Ka kira waƙa.
ka kira waƙa. Eh, so from the content na ainihin abin da muke faɗa a cikin rap din, idan muka yi bayani no title din, anonymous flows, got this crime ram unidentified, unidentified MCs, irin wayannan abin nan din da muka Yawa kalmomin nan da muka dan hada da turanci a switching dai wayanda ba su jin Hausa su dan gane layi ɗaya biyu da ake faɗa a cikin hip hop din da sauransu.
Wannan kalmomin. Da sauransu, na gane. To.
Exactly.
A yayi kyau. Yanzu dai zamu dan je mu kalli kaɗan daga cikin wannan bidiyon kuma da kai sabon nan da muka saka shi wanda yake cikin top 10 ma, dan ya jima a top 10. Me sunan sama? Haba.
Haba, Exactly.
Ko? Haba, eh. To haba kuma fa?
Haba shi zaka ga yawanci kalmomi, kalma ne da ake yawan magana. In kana magana, ana cikin magana, zaka ga zai wahala ka ga har an gama magana ba a yi amfani da haba ba.
Ko a ce haba abun nan ya haɗu, ko kuma haba da gaske ne kake?
A ce haba, haba, Haka ne, da gaske ne.
ko kuma haba Haka ne. Kaga inda haban take ta zuwa.
Yawwa, a hanyoyi, Exactly, hanyoyi daban-daban.
Kuma shi yasa kasan nake jin daɗi ko akwai waɗansu malamai a jami'ar Bayero University, manyan malamai ne wanda muke girmama su saboda suna ƙoƙari, suna so sun gane menene hip hop ɗin da sauransu, ka gane?
Exactly.
Yawa, su kansu faɗa sun ce hip hop ɗin nan fa da ake yi fa tana da bunƙasa yaren Hausa ne da duniya. Za ga duk wanda ya san abin ya san waƙa sai fara tambaya.
Shi yasa muka ce to Muka ce to tunda bari mu ma muna, tunda muna da kishin namu, bari mu fara yi da namu
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Shi yasa to kaga a irin wannan ma haba, amma za ka so ka san menene haba ɗin wanda ake nufi.
Menene haba, Exactly.
To shi kenan, yanzu za mu dan tafi a dan hutar lokaci ne, in mun je kuma dawo kuma za mu dora kuma daga inda muka tsaya, sai ku zauna a gaban talabijin.
Bad rapper with the nice lyrics, ni na kona kiɗan saboda haka nake ko kumanta. Haba! Since 96, 97 to 98 muke ta fama, gashi kamar yanzu muka fara. Haba! Babu wasa rapping sai ka wasa ƙwaƙwalwa. In kun ce hip hop ya mutu na yi fatalwa. Kusa bango nake, kada ka yi katanga. Flows in na yi fa yana cika fadama. Gashi na baku isasshe banda hadama. Bana wasa kamar ɗan ƙwallo mai ritaya. Idan ka saurara da yawa za ka yi zazzaɓi, sai ka je wajen kaka ka sha ararrabi. Bini dai a hankali da motsi da jiki, ga wani ɗan sanarwa banda dai mai ciki. Irin mu ake ajewa don noman bana. Yan hana ruwa gudu suna nan ko ina. Zuwa suke kamar kwari ba jin magani. Amma mu mun saba, ba hana mu sabada. Wallahi ba mai hana mu rawan sabada. Daga nan har abada mu ne dai gaba. Muna gaba kana baya sai tsinto hula. Masu style supersonic ina can gaba. Basira ce zalla da kai sun kau da kai. Me yasa wasu ba su san ci gaba? Idan muka yi magana dole sai sun ce. Basira ce zalla da kai sun kau da kai. Me yasa wasu ba su san ci gaba? Idan muka yi magana dole sai sun ce. Musa fara su duka, cinye su duka. Rappers nake dafawa na yi dafa duka. Across the microphone, black man energy. Alive when they wanna bother me, wanna be. The jam is pain in your veins, killer bees. I don't copy cats, cats always copy me. Magen gidan kuma kwaikwayo na take yi. I'm arewa rapping, ni mini rawani. Kona kiɗa nake sai ya zama gawayi. Wai shi gani nan yake turanci yake yi. Wakan da Hausa ne mun gane ya kasa yi. Kai, in dai waƙa ne we got attitude.
Kar ka bari mu cinye ka cyber tooth. When I came, I made the game tsatsa. Now I'm shining, ladies love it like Prada. Rike kanka, don't you ever lose your bladder. When I write too deep, sun fada. Kama ni zaka gashi na baka rata. Daga Zariya mu ne har layin bata. Baza waƙar nake amma banda sata. From your head penetrate to your fata.
To barkan mu dan dawowa. Yanzu WM, inda zamu je ganin cewa ka gane kai ma an jima ana buga da kai a cikin hip hop, tunda kuma san kai kanka ka san ma menene hip hop. Yau dan akwai yaran da suna yin hip hop din ma amma ba su san menene hip hop din ba, kuma bai san menene a asalin hip hop din ba. To zan so kai kanka ka dan yi mana dan, ka gane, wani dan ƙarin bayani, ka gane, akan ma tukunnan menene ainihin su kansa shika-shikan hip hop din.
To, shi hip hop dama as a whole, kamar akwai wasu na ganin kamar rap shine hip hop din. Kai rapping, kai ta bayani shine hip hop din. Shi rap yana ƙasa ƙarƙashin hip hop ne, sannan kuma hip hop din shi dama ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Abubuwa da dama ne.
Yawa, kamar na ga ka taɓa magana a kaka.
Eh, na sosai ma kuwa.
A Arewa Ranger, ko ka taɓa magana wa'innan
sosai, bayani akan menene ma asalin hip hop din, dan jama'a suna ganin kamar hip hop kawai da an ce kana rap kawai sai a ci shine hip hop. To shi kanshi rap din ƙarƙashin lemar na hip hop din ne yake, ba shi ne hip hop din
hip hop take, ba shi bane. Rap yana ƙarƙashin shi akwai break dance, wato rawa kenan, yana ƙarƙashin hip hop.
Yawa, da break dance.
Akwai graffiti, street art ɗin nan wanda ake zanen da ake yi, wanda yana da kyau yaran mu wanda suke da interest akan design da art su koya wannan, wanda zaka ga ana yin shi ma a cardboard, ana yin shi kuma a jikin bango, a yi design, a rubuta sunan street ko sunan wani babba.
Da graffiti, irin zanen da ake a bango. Da sauransu. design. Na gane. A rubuta shi za a baka jama'a nake ta Da shi muke ta zana sako a bango.
Da bango, exactly. A cikin
Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango.
Exactly. A wannan ba zan manta da jam ɗin nan ba ai.
Gaskiya ne, Akwai su DJ.
So wannan kaga ma Exactly, DJ a cikin DJ.
Wuce wuce wanda suke wasa suke da su, duk DJ.
Exactly, wanda su ma kansu su ma hip hop din ne a kansu, wanda zaka ga suna amfani da LP na da turntables, suna scratches da sauransu, suna nishaɗar da mutane a kai.
Za ga hip hop ɗin, hip hop Da sauransu. Da sauransu.
Akwai MC, Master of ceremony.
Akwai MC.
Akwai wanda zaka ga shine zai yi introducing mutane, wane ne wanda ya gabatar da mutane da sauransu.
ya gabatar da kaza, ya da Gaskiya ne.
Duk su ne suke ƙarƙashin wannan Kundin hip hop.
Gaskiya ne.
Mu ko bakin kura muke, sai mun faɗi gaskiya. Gaskiya komai gari ne ya satan akuya. Moment of truth got these liars panicking while my inspiration massaging my muscle mentally. But I don't rest, babu hutawa kamar agogo. To promote Hausa hip hop, MCs better zip up.
Gaskiya ne wannan. To kaga nan ina ganin akwai waɗanda dama ba san tukuna ma menene hip hop din ba, yanzu dai sun daɗa ƙara a sun samu ƙarin bayani dan su gane ba wai dan kana rap ne wai shine rap din ne shi hip hop ba, shi ma rap din a ƙarƙashin hip hop din yake.
Ba shi bane. Rap ɗin yana ƙarƙashin sa ne.
To da kace kuma Musa Duwariyo, Musa Duwariyo, me kake son zaka faɗa akan wannan album ɗin da kake nufi?
A to, ka san dama rap yanda yake, ainihin rap shi yana ainihin bayani ne akan jarinta, akan yanda kake kai presenting kanka, ka nuna ma kanka da jama'a yanda ainihin hip hop din yake, kamar yanda na gaya maka cewa yawanci kamar jarinta ne da san da faɗan ainihin hanyoyi abin nan na rayuwa akai a ciki.
Da sauransu.
So Musa the Warrior na ɗauko shi ne daga ainihin sunan wani fim.
Na
Akwai wani Chinese film, Musa the Warrior.
Musa Kai sunan ka Musa.
Kaga suna, ainihin suna na Musa ne dama. Yawwa, kuma dama hip hop akwai ɗan harka na warrior warrior, na jarinta a ciki.
Na jarinta kuma dama sunan waƙar ta kama Jarumi.
Jarumi.
Jarumi dan faɗar rera mun ita mana saboda mutane su tuna.
Ni ne fa Double M. Musa da Warrior mai waƙa na zaburo, jarumin nan ne kuke buƙata, na ba ku shi da zafi.
Zafi kuna buƙatar na ƙara. Yara 'yan ƙanana kowa fa so yake yayi waƙa. Rawan kai ne da su kawai kamar su Lady Gaga. Da zarar sun tunkare ka yaɓe fuskar da laka. I know you like this rapper like Yoruba love kappa. Rapper like Zani, na ba ku shi a kyauta.
Ka san kuma a cikin mawaƙan Amerika nan ba da san bisa kowa ya gana cewa Lady Gaga akwai taurin kai, rawar kai ne da ita.
Eh, wani lokaci ka ga yaye waye ɗanyen nama ne ma za a yi riga da shi, duk hauka su ma ɗin ai sun abin nan sa ta gefe yanzu saboda wannan haukan.
Waɗansu waye da sauransu. Eh mana, saboda za ga wannan abubuwan haukan yayi yawa da sauransu.
Sa ta a gefe, Ya ɗauko ɗanyen nama ke waye.
To yanzu kamar Double M, kai irin waƙoƙinka misali ba da nake ganin ka san tun da dama an ce hip hop za ga wani kuɗi ne. Shine kaza, shine sarki, shine waye, shine mai sa ai kaza, shine mai sa ai kaza.
Mun yi ƙoƙari.
Kai waƙoƙin naka gaba kiɗinsu suna tafiya ne a ɓangaren kuri?
A'a, ba haka ba.
Ko a'a?
Saboda kaga wannan kai ta kurin nan, kai ta kurin nan ba shi bane Gaskiya yawancin kurin zaka ga cewa it depends da yanda zaka gabatar da kanka. Yawanci zaka ya ce flows ina, rap ina yana tafasa, yana kaza, yana kaza. So yawancin kurin akwai yanda zaka ga ba zai gaba kai ta kuri bane.
Gaskiya ne.
Ana son ka faɗa wani abu positive wanda zai ainihin amfane yara masu tasowa.
Gaskiya ne.
Saboda kada ya zama cewa kawai kana ta magana. Duk da dai ni a cikin waƙoƙi na gaskiya tun da na fara ban taɓa zagi a cikin shi ba. Wato in fito probably in yi zagi, in yi wasu abin nan batsa ba.
Kana ta wani.
Ni ban yarda da wannan ba. Dama ni ciki saboda-
Yanzu mutanen Zaria misali, tun daga asalin ga dama kai dan Zaria ne, dan Samaru ne, da iyayenka da waye suna nan, suna jin daɗi su mutanen Zaria, suna alfahari da cewa akwai wani cikakken dan Zaria.
A, sosai. Sosai sosai, suna kira na sosai, suna alfahari sosai, suna cewa zo in yi musu show a Zaria da sauransu. Wacce na ce musu to bari in na haɗa album ɗina lokacin na yi ainihin na zo for my tour, zan zo in yi tracks da ya zama akwai tracks da yawa wanda mutum zai performing da su.
Gaskiya ne.
Exactly.
To Musa Yaro, yanzu a inda za mu je Double M shine nan gaba mu je mu duba.
Zaria
Yanzu ka ci da ni album ɗin ka kusa ya fito ko?
Exactly.
Kamar zuwa next year zaka kuma wajen yanzu da kana da kamar waƙoƙi ba to su waye kai waƙoƙi da su na feature?
Insha Allah. Eh to, kaman kwanan nan dai akwai wakan da na yi da Jesse Jagz.
Okay, da Jesse.
Eh, da Jax Jago ba.
Eh, Jago.
Eh to, amma ban riga na fito da shi ba. Nan an gama an yi komai. So na ga fitar da single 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 ɗin, kai ta fitar da single ɗin, na ce to bari kawai Eh, exactly.
Kai compiling ɗin su, ka haɗa su gabaki ɗaya, sai kai Eh to, kamar in ka tashi fito da album, kana ganin saboda ka san arewacin Najeriya yadda take, ko kuma in ce kamar yadda yan kudu ne suke da marketers suke da kaza.
kamar wuri ɗaya in fito da su as album.
Mu kuma har yanzu a nan fafutuka muke ta yi har yanzu. Ka gane, za ka cewa marketers din ma babu su.
Gaskiya ba marketing.
Ta ina kake tunanin cewa za ka yi marketing shi online ne ko a kai ma za ka yi launch?
To kaga shi marketing yanzu ba marketing bane na waje ɗaya ko Lagos kawai ma shi kanshi. Shi marketing yanzu duk duniya ne. Marketing ana yi ne yanda duk duniya za su ji ka. Shi kuma kaga akan social media shi ya fi ma tafiya yanzu. Shi ne ainihin ya karɓa komai. Kusan komai ya fi ma CD yanzu. CD kaga yana ma dan bacewa a hankali Amma dole din za a hada da CD din.
Gaskiya ne.
So in za ka yi ainihin marketing din akwai
Sai da akwai layman akwai mutanen da suke cikin unguwa, ko mutanen da a mota suke ji, ko kuma a sa da yan rediyon su, su ba su da harkar wannan flash da wani mene su wani yau ba su.
Yawwa, exactly. So irin wa'annan dole ne ka je ta social media din dole, su Boomplay, su Deezer, su Spotify, su what do you call it, su 360 Knobs din da kuma su Hausa Hip Hop, su wa'annan blogs din na yan arewan mu wanda suke ƙoƙari a kai suke ake sakawa.
dukansu. Wanda za a je a saka, mutane su samu su yi downloading.
Yawwa, wanda mutane duk gaskiya sai ka zagaye wa'annan in dai kana so ka zama duk duniya ne a ko ina.
Gaskiya to ba To bari mu dan je hutu ba, inda za mu dan je mu dan dawo ne. Ku zauna a gaban talabijin, kuna tare da Double M, tare da Nomis G aka the House of Rapper, gida su hip hop ambassador aka kai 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 kai.
Kauce.
Ku matsa. Ni ne fa Double M, Musa the Warrior mai waƙa, na zaburo, jarumin nan ne kuke buƙata, na ba ku shi da zafi kuna buƙatar na ƙara. Yara 'yan ƙanana kowa fa so yake yayi waƙa, rawan kai ne da su kawai kamar su Lady Gaga. Da zarar sun tunkare ka yaɓe fuskar da laka, I know you like this rapper like Yoruba love kappa, rapper like Zani, na ba ku shi a kyauta. My lyrics is priceless, in siyar Allah ya kyauta. Musa the Warrior, jarumi above you all. Idan muka fara ba tsayawa sai rana ta fito, sai jirgi ya rikito, sai kowa ya firfito. Akan idon mu dare fa yake komawa safiya. Jama'a an tashi lafiya ko babu lafiya? Hamdala ake kawai, haƙuri ake kawai, addu'a muke kawai daga nan har saman bakwai. Jarumi. Kira ni idan kana buƙatar agaji, ko dan ba kake da kiɗoɗi ka kira. Jarumi. Da kai da kai da kai da kai ku zo ku taru mun dan kun buƙaci ku san wane ne ni. Jarumi. Wane ne ni? Jarumi. Wane ne ni? Jarumi. Double M ne. Jarumi. Babu sarki, babu hakimi, babu wani mahaluki mai amfani da hatimi. Jarumi. Ƙarfi nake ji kamar raƙumi, mu ko bakin kura muke sai mun faɗi gaskiya. Gaskiya komai gari ne ya satan akuya. Moment of truth got these liars panicking, while my inspiration massaging my muscle mentally. But I don't rest, babu hutawa kamar agogo. To promote Hausa hip hop, MCs better zip up. Babu kasala, na taho da kinetic energy. Kwakwalwa na daidai yake da German technology. Sojoji sun jinjina, karnuka sun sunsuna, gashi duk sun suma with the flavor da ke tashi. Girki babu fashi, akan idon mu dare fa yake komawa safiya. Jama'a an tashi lafiya ko babu lafiya? Hamdala ake kawai, haƙuri ake kawai, addu'a muke kawai daga nan har saman bakwai. Jarumi. Kira ni idan kana buƙatar agaji, ko dan ba kake da kiɗoɗi ka kira. Jarumi.
Da kai da kai da kai da kai, ku zo ku taru mun dan kun buƙaci ku san wane ne ni. Wane ne ni? Wane ne ni? Double M ne. Idan kana son wannan, to rap fa ya shige ka, kiɗan fata da ke ka, waƙan fata aure ka, waƙan kunshe take da sinadarai idan ka leƙa. This is hip hop movement, kafafuna sun yi faso, duk ƙoƙarin ka sai wasu sun ce fa ba su so. Abincin wani guban wani, ni ma naka bana so, ni ma naka nana so. Kwasi wana na macho. Wannan soman taɓi ne dan kusan dai ina kusa. Rapper sun gani sun kau da kai, sun ɓata fuska kamar sun taka kusa. Waƙan sis sun gina waƙa na je na rusa. To yanzu me za ku ce? Na sauka kan kiɗa, ka hau baba za ka haukace, bakin ka ya karkace, baka iya shan rake. Akan idan mu dare fa yake komawa safiya. Jama'a, an tashi lafiya ko babu lafiya? Hamdala ake kawai, haƙuri ake kawai, addu'a muke kawai daga nan har saman bakwai. Jarumi, kira ni idan kana buƙatar agaji.
To, barka mu Musa the Warrior da this is the Double M.
Yes, boss.
Yanzu Double M, tunda mun dan dawo.
Yeah.
Yanzu videos ɗin nan naka guda nawa ne kai cikakkun videos ɗinka? Akwai waɗansu a ƙasa da kake aikin su?
Eh, to wanda kawai nake, no title ne, ba suna. Shine yanzu nan dai muke.
Kuma yanzu ake aikin su. Amma dan ga kaɗan daga cikin ai bidiyon tukunna, tunda dan yankan mana ma aka yi. Ko ba ka ba ne muka gani ba. To kana sa rai nan gaba za ka waɗansu videos ne ɗan dama?
Eh, to ina akwai wanda za mu yi da Jesse Jacks.
Okay, na gane, na gane.
wanda muke recording, exactly.
To
Yanzu kuma wanda muka tattauna da kai, wanda za mu yi da featuring Nomis G.
Ok, wanda za mu yi ba, gaskiya ne, waƙoƙin da za mu yi. Ai dole ne dama akwai waƙoƙi da dama mana. Dole ne kuma ka san dama irin old schools nan da ake tare.
Tun tsofaffin waƙoƙin da muke da shi ba mu sake yin komai ba.
Yawwa, ba sake yin waɗansu abubuwa yanzu kuma ana son a sake yin sababbi da sauransu. To ka da ni ka kawo min wani abu, amma sai muna cikin hiran.
Exactly.
Sannan zan gani.
Kaga tun da yau birthday ka ne, na ce maka na san abin da zan zo ma da shi shine rigan haka nake, saboda haka kake.
Eh, wato ni ma dai hakan nake.
Haka kake. Today is your birthday.
Gaskiya ne.
And I want to wish you
To wannan shine hip hop dama, tun daga rubutun ma zaka gane.
Exactly.
Eh, a jikin t-shirt zaka rubutun daban yake. Kaga shi kansa wannan wato wani part of the hip hop culture ne da mutane ba su sani ba. Har da rubutun da za a yi da me ɗinsa da za a yi. Ba wai kawai rap ne kaɗai shine hip hop ba. Tun daga facing cap zaka gane akwai wani abu da aka yi masa na hip hop.
Straight up akwai wannan Yawwa.
Yawwa, shi ma to na gode. Eh, na gode, na gode. To this is haka nake.
shekaru Masu dama.
masu Amfani.
Duk da dai ba za ka gaya mana shekarunka nawa ba ne yanzu.
Gaskiya ne.
To amma
Wai sai ka ji gayu sun ce, sai ka ji an ce wai da an ce irin an tashi happy birthday, ko ba gane ba ne. Sai ga mutane sun je sun makale, sun ce wai irin am plus one. Ka gane irin ko wani ce irin am plus kaza. Wai shi ba zai faɗi daidai shekarun ba, ka a ce ko ya kwana biyu ne, ko ka a ce kaza ne, ko a ce ya yi yarinta da yawa.
Ba addu'an duk tsawon cikin ƙoshin lafiya.
Yawa, to shi ma Nomis, to amma Nomis G din ma yau ma zai gaya muku kai ba zan, ni ma ba zan gaya musu ba, ni ma am plus one din kawai.
Wannan sai ka ba plus one ɗin dai.
Eh, ma waɗansu za su ce fa Nomis G nan fa kuna ganin shi fa kwaki.
Amma ana nan dai ana ɓaɓatu. Amma ba wani ja aka yi ba. Ba wani ja aka yi ba. Ana nan dai har yanzu dai ana bugawa.
Flows ɗin tafasa yake duk ya kona robobi. I'm sick with the rap, ku kira likitoci. The truth hot, gaskiya ko dai yana da zafi. Wane faɗan kunama? I'm a vegetarian amma fa sai da nama. Flows ɗin zubowa yake kamar ruwa a damuna. Wallahi dai da tsada, gashi na baku free. Here we go, here we go. Babu go slow a waƙan. Musa the Warrior, I swing the mic like Viking. I'm
A Double M, yanzu inda za mu tafi shine guda a inda za mu je gaba. Dole ne ka san akwai ƙalubale cikin da dama da zaka kowane artist shi kansa yau yana fuskanta.
Yawwa, eh, sosai.
Kai wani ne kalubalen naka da kake samu?
Gaskiya kaga a shiga yanzu a yi recording ba matsala ba ne, a shiga a yi recording. A yi video yawanci shi ma ba cika cikin, bai cikin yawancin ƙalubale sosai, tunda dai yawancin maganan ƙalubale babba shine yawan dama maganan kuɗi ne. Kamar maganan video, wani ci kana so ka yi amfani da babban kamara da babban director ka yi video, kowa dama abin nan ɗinsa kenan, za ka ga cewa tsada ne da su da sauransu. To amma yanzu ba ma shi kuɗin ba ne kaɗai, ka samu right people, meeting the right people, ainihin mutanen da ya dace ka same su.
wanda ya dace ka da su.
Yawwa, kaga kaman yanzu wanda ya same ka akan maganan hip hop a promotion, a maganan gabaki ɗaya arewa ya gama. Tunda shi kana ta mana ƙoƙari akan wannan promo, ka ga cewa Ka yi playing videos ɗin mutum, da in mutum ya yi video ba a yi playing ba, ya yi shirme kenan. Wa ya san da shi?
Ya riƙe kayan Gaskiya.
Wa ya san da wannan video? Wa ya san da su? Da upcoming, da wanda suka riga suka yan kwana biyu, da wanda dama can suna nan, duk dai kana playing wannan, dole ne in baka props a kai. Ba za mu manta ba wannan ƙoƙarin da kake yi a kai, yawa.
To wannan su ne dama irin wannan kalubalen To matsayin ka kai ka gane na old rapper da ka jima a cikin harkar fa, wa kake gani kuma matsayi a wanda kake jin yawan jin waƙoƙinsa suka zama maka role model, suka zama maka kamar madubi?
Su ne yawancin dama ƙalubale da sauransu. Promotion da sauransu. To kaga kaman Tupac, tun ina jin ainihi na zama inspired da Tupac Calypso album din, tsohon album din shi da nake ji a cassette 90 kenan.
Na gane.
Lokacin 90 yawa, gaba da baya.
Da lokacin cassette muke ji fa.
Exactly.
Duk abin da muke cassette ne zamu je mu yi, zamu je mu je a mu recording.
Cassette ne. Wasu za su yi ta ce, "A wannan shekaran shi nawa?" Sai ya ce da ya ce cassette, ya ce waye. To tun muna yan ka gane, yawa, ba wai wani shekaru muka ƙara sosai ba muke hip hop ɗin nan.
Ƙanana.
Duk a lokacin da I could remember a ABU Zaria, ina secondary school, an kira ni in yi show, in na hau, zaka ji ana ihu ana cewa "Child abuse, child abuse." Ina miming Bone Thugs and Harmony. Lokacin ba kowa ke wannan fast raps ɗin ba. Akwai dai wasu suna yi. Da zaran na fara, daga baya na zo na fara rubuta nawa, na ce, "Kai, wannan, let me start writing my own." Ina jin Tupac, ina rubuta nawa da sauransu. In na zo, kowa zai zo yana miming, ni kuma sai ya zo a bani mic in buga beat ɗin su Onyx, beat ɗin su Tupac da sauransu.
Na gane.
In kai zo kai da beat ɗin wasu, kafin mu fara yin namu kenan. Da ka zara mun fara performing, sai kaga kuma an yi shiru.
Gaskiya.
"Child abuse, child abuse, waye waye." Da nan mun fara, na hau stage na fara raps, sai kuma a fara ihu. a shiru.
Sai a fara ihu. Ana ganin da kamar ƙaramin yaro ne, amma da ya zo ya hau kan stage kawai sai a gan shi kawai pap, ya kawo wuta ba.
Ƙaramin yaro kuma kai, yana dan ƙoƙari fa, waye waye.
Microphone gladiator. I rule this game, you think I do Arab tradition pharaoh. Never believe in trying to error. When I come correct, as perfectly sit in the mirror. My brain's the architect. Construct lyrics like the nest of a termite. You wouldn't bite, even if you're cyber too tiger, you bite her. Sooner or later, take you one by one like a sniper. Revive hip hop, maintain the status quo and keep it hot.
So yawwa, to haka dai lokacin dai muke ainihin fafutuka a yi nan a yi can da sauransu, mu using beats ɗin nan, har non scrub ma na TLC beat ɗin nan na using sosai lokacin ABU Zaria suna Bonfire da sauransu kafin aka zo aka Suna da yawa.
A yi nan, a yi Da ka amfani da da sauransu. So kaga dai kai kamar role model ɗinka suna da yawa. Su Bone Thugs, Harmony.
Akwai Onyx, akwai Wu-Tang Clan, akwai Guru Gangster, yeah, akwai Grave Diggers, Akwai Nas, akwai Biggie Small, Notorious B.I.G ɗin.
Akwai Nas. Dole
Yau akwai Craig Mack wanda ya mutu kwanaki.
Wanda ya mutu kwanakin baya.
Yawa, exactly. wanda Flavor in the Air, exactly.
Flavor in ya
Kai, mutumi da ka tuno gaskiya.
Gaskiya ne.
Wanda ya Flavor in the Air, ka san ai shine Puff Daddy ya fara producing ai kafin Biggie.
Kafin ma Biggie. Sai shi sai da ya fara ma blow. Da ya blow, sai kuma sai samo Biggie. Da ya samo Biggie, sai Biggie ya zo ya fi kowa.
Sai ya zo ya produce shi kuma Craig Mack sai ɗan yi lelo dai da sauransu. Ka gane?
Gaskiya ne.
So su ne cikin dai ainihin role models da muke ainihin saurara, ka ji suna kuma jawabi, su yi magana sosai da zaka ji ka gane da sauransu.
Cikin role model ɗinka, da kake ji a To amma kuma wani sako kake ganin zaka ba su kuma masu tasowa da kake ganin su ma suna son su shigo cikin wannan harkar suna yin rap ɗin?
To masu tasowa ina so
Wani irin shawara zaka ba su akan rap ɗin nasu?
To okay, akan rap shine ina su tabbatar da cewa gaskiya sun ɗauka makarantarsu ya zama muhimmanci.
Yawwa, number one.
Number one kenan.
Gaskiya ne.
Mutum Sai da ilimi.
Dan sai kana da ilimi. To in ka je kai karatu, ka fahimce ni, ka je ka dawo, music ɗin da daren da bai baka wani abu ba, kuɗi ba, kawai takardar ka kaɗai zaka sai ka je kai
Ka gani? Ka gani? Kamar Mod 9 ne. Mod 9 ne zaka je na cewa rappers that read books and kick science. Ka gane, suna bincike da sauransu, irin su Jadakiss da sauransu. Mai raps a nan zaka suna karance karancen takardu da sauransu.
Gaskiya ne. Suna karance karance, zaka Su duba can, su duba nan.
You need to know Yawa, wanda shi yasa wani lokaci ga mutum ba mai karance karance zaka ga ba zai mu suka faɗa wani abu ba, dole sai ka bincika ka gani.
Sai ka bincika.
Suna sa ka kai ma kai bincike, ka bincike sai ka gane, ah, to you get to know abubuwa dai da suke magana a kai. Za ka ji Monai kamar still dai yana faɗa, kamar ya ce when I'm done with my music, I got a college degree. I will dust it when I'm done doing music.
Iya, haka ne.
Wato yayi kura. In na gama in ka aikin sai ɗauko shi.
Da ya gama da music, zai je ɗauko kwalinsa na karatu.
Dama shi UK citizen ne. Waye mishi wata yana ma can yanzu, dama ya koma yana dan inda yake album ɗin shi na Insulin da sauransu.
Yawwa, shi kenan sai karkaɗe. Kwanakin ba mun yi waya da shi a Lagos da sauransu.
Exactly. One of my role model.
Da za mu zo mu dan tattauna da sauransu, sai kuma ya gaya min cewa zai zo ya same ni, sai na je wop kuma an kira shi. Ka gane, sai na ce kawai kai ya samu damuwa, duk Da ya dawo Naija, Za mu iya haɗuwa mu tattauna.
Yana yawan exactly. Ina ga lokacin kila yana magana album din shi ne. Gaskiya yana cikin role model ina sosai, suna cikin mutanen a Niger ɗin nan. Apart from MI, shi mun yana cikin mutanen da suka ainihin breaking through, suka sa in kaɗan in kai rap mai dan zafi za a saurare ka.
Gaskiya, in dai ka iya.
Eh, ka ɗan ji menene ke faruwa. In dai ka iya din.
Akan idan mu dare fa yake komawa safiya. Jama'a, an tashi lafiya ko babu lafiya? Hamdala ake kawai, hakuri ake kawai, addu'a muke kawai daga nan har saman bakwai. Jarumi, kira ni idan kana buƙatar agaji, ko dan ba kake da kiɗoɗi, ka kira Jarumi.
Dan kamar nuna skills ne.
To magana kuma ci gaba fa na ƙasa, kamar ci gaban da aka samu daga lokaci, kamar tun daga lokacin da muka yi a interview da kai last zuwa yanzu, kuma da irin ainihin waƙoƙin da yara suke yi yanzu, kana ganin ana samun
Yawwa, kamar yadda maganar da tambayan da kamun da farko na yara, me zan yi, amin zan faɗa musu shine tabbatar da cewa kamar suna dan sa rap ɗinsu, yawanci yana waƙar su yana ma'ana, yana Da kwai ma'ana a ciki, ya zama cewa da kwai ma'ana, da kwai dan abin nan, what do you call it, kana kiran hankalin yara ga su yi karatu, hankalin yara ga su bi iyaye.
Ma'ana.
In iyayenka suka ce ba sa son wannan music din, gaskiya ina ganin yana da kyau ka yi sanyi, ka ɗan ja baya, ka ɗan ka ɗan yi fuska in suka nuna bacin ransu, ka musu bayani, ka nuna musu ga yanda yake.
Yana da kyau. Ai, kawai ma ka san me yasa? Kawai da moment. Saboda in ma suka ce kawai ba su so, bar shi kawai. Ya ma riga.
In kuma In ka riƙe wuta, suka ga cewa eh, makarantanka kana fita da waye waye, bai wannan maka ba, da kansu zaka ga sun ce to shikenan.
Da kwalinka mai zafi. Za su ce je maka. Tunda ma ka samu karatu, Ka samu kaza, dama wannan hobby ɗin sauransu.
Kamar ni yanda aka hobby yawwa. Ka gane, yawwa, da sauransu, yawwa, shine. Sannan kuma waƙoƙin zama suna da ɗan ma'ana dai, akwai abubuwan da za a tsinta a ciki da za su ainihin ba da ma'ana.
To yanzu me zaka ce kuma da masu kallo, masoyanka, wani sallama za ka yi musu?
Eh to, waɗanda duk suke ainihin son music ɗina, suke son waƙoƙina, ina musu fatan alheri. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma shi yasa saboda su nake so, ba zan bar su suna jira ba, saboda su nake so na yi tracks da yawa don in fito da album sosai, don su samu tracks da yawa da za su riƙa sauraro suna nishaɗantar da su cikin a rap da sauransu, Hausa hip hop.
Yawwa, to. A masu kallo, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu kenan dai na Hip Hop a cikin garin Abuja tare da Double M. Sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗewa da ku cikin wani sabon shirin namu kenan dai na Hip Hop. Sunana Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka Aminu Kano, aka kai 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 kai.
aka Kauce.
Sai gaba. Muna gaba, kana baya, sai tsinto hula. My style is supersonic, ina can gaba. Basira ce zalla da kai sun kau da kai. Me yasa wasu ba su san ci gaba? Idan muka yi magana dole sai sun ce. Basira ce zalla da kai sun kau da kai. Me yasa wasu ba su san ci gaba? Idan muka yi magana dole sai sun ce. Musa fara su duka, cinye su duka. Rappers nake dafawa na yi dafa duka. Across the microphone, black man energy. Alive when they wanna bother me, wanna be. The jam is pain in your veins, killer bees. I don't copy cats, cats always copy me. Magen gidan kuma kwaikwayo na take yi. I'm arewa rap king, ni mini rawani. Wannan kiɗa nake sai ya zama gawayi. Wai shi gani nan yake turanci yake yi. Wakan da Hausa ne mun gane ya kasa yi. Kai, in dai waƙa ne we got attitude. Kar ka bari mu cinye ka cyber tooth. When I came I made the game tsatsa. Now I'm shining, ladies love it like Prada. Rike kanka, don't you ever lose your bladder. When I write too deep sun fada. Kama ne za ka gashi na baka rata. Daga Zariya mu ne har layin bata. Baza waƙar nake amma banda sata. From your head penetrate to your fata. Girgiza ya saka tun daga nesa. Har ma a ce what's the matter? Mata. Kawai effect ne fa daga waƙan. Basira ce zalla da kai sun kau da kai. Me yasa wasu ba su san ci gaba? Idan muka yi magana dole sai sun ce. Basira ce zalla da kai sun kau da kai. Me yasa wasu ba su san ci gaba?
Dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci, dan tsokaci.
Bismillah, za ni fara waƙa waƙa da sunan Rabbi Allah. Shi yayi uba gare ni, yayi uwa, kuma yayi ɗana Aliyu. Shi yayi saman bakwai, kuma yayi kasan bakwai.
Kalmar hip hop ko gambara a Hausance ta fi ƙarfin a kira ta da kalma kai tsaye, domin a cewar ma'anarta tana nufin al'ada ko wata hanyar fasaha da aka samar na tsawon lokaci. Akwai abubuwa huɗu da suka samar ko sanadiyar samuwar kalmar hip hop, amma bayan wani lokaci sai aka rarraba su zuwa mataki ko kashi 10.
Albarkar fana'u.
Idan masu biye da shirin nan ba su manta ba, a Cikin shirin da ya gabata, mun kawo waɗannan matakai inda muka fara kawo muku manya daga cikinsu, wato DJing da aka fi sani da DJ, da MCing wato MC, da rawar breakdance da kuma graffiti wato fasahar zane-zane.
Kasar mu wai ba sa son waƙar garinmu. To waƙar wa suke so da za su ƙi al'adan garinsu?
Za a iya danganta al'adar Hausawa a karni na 7, wanda a wannan lokacin salon zamantakewar al'ummar Hausawa ta kasance a cikin tsari tare da wani irin jagoranci na musamman. Mafarin al'adar da aka san Hausawa na yi ita ce bori. Bori kamar wata ƙungiya ce ko al'ada da ke amfani da wani ƙarfi ko sihiri da ke iya sarrafa wasu abubuwa da kuma gudanar da sihiri da kaɗe-kaɗe da raye-raye, inda ake amfani ko iya sarrafa rauhani ko aljani. Haka zalika ake amfani da su wajen warkar ko magance wasu cututtukan. Duk waɗannan nau'ikan abubuwan da ake gudanarwa ne da alaƙa da manyan abubuwan da suka shafi al'adar hip hop. An san Hausawa da salon iya saka tufafi masu kyau. Matan Hausawa na saka kayan ado da kayan ƙawata gida da na zane-zane a matsayin wata hanya ta ƙawata kansu. Mazaje kuwa na amfani da huluna, babbar riga da kaftan ko jallabiya domin su yi shigar da ta dace. Alhali kuwa mata na saka abaya, rigunan blouses, zannuwa da tawul da hijabi da kuma sauransu. Wanda wannan ya yi daidai da alaƙa da abin da ake yayi wato street fashion a al'adar hip hop.
Kai Asabar sannan na huta. Allah ya bani suna nan.
Zanen tattoos da karta jiki ta daɗe shekara da shekaru a ƙasar Hausa. Akwai wani lokaci a can baya da 'yan mata ke zana tattoo na hoton kadangare, kunama ko sunan wani abin da suke so da ƙauna ko kuma wasu hotunan wani abin da suke da sha'awa wanda ake zana musu sannu a hankali a jikin fatar jikinsu, inda ake amfani da kayan gida irin su allura da ruwan jikin kashu da lalle da kuma reza da sauransu. Zanen tattoo da ake yi na zamani wata hanya ce da amare suka gada a lokacin da ake yin bikinsu domin farantawa angwayensu da masu taya su murna a ranar ɗaurin aurensu. Duk waɗannan abubuwa na da kamanceceniya da hip hop. An san ƙabilar Hausawa da sanannen al'adar nan ta tsagu, wanda akasari aka fi yin su a fuska ko wani sassan jiki. Asalin abin da ya sa ake yin wannan tsagu shine domin shaida juna. A wani lokacin can baya na tarihi, kowane ayari ko ƙauye na da irin nasa tsagun na musamman da suke yin amfani da shi wajen gane ko shaida 'yan uwansu a lokaci irin na yaƙi ko aka mamaye musu ƙasa ko ɓacewa ko an kama su a matsayin bayi, wanda har yanzu ɗabi'ar tana nan, wanda ita ce hip hop. A shekaru aru-aru da suka shuɗe, hanyar isar da saƙo ga mutanen gari mafi sauƙi ita ce ta amfani da san ƙira ko yekuwa. Mutumin da ke da murya sosai, wanda ke da basirar amfani da murya, wanda kuma zai isar da saƙo kamar yadda sarki ya umarce shi. Ana iya samun wannan ƙwarewa ta musamman ne daga wajen wanda ake kira da MC. Haka kuma, san ƙira shine MC da kowaɗanne mutane ke sauraro. A zahiri, irin waɗannan mutane na da baiwar rera waƙa ko gudanar da rap ko gambara, haka kuma mutane na amsa kiransu a kowane lokaci. Wannan shi ake kira da hip hop.
Su kama na Turai 'yan asara. Wai waƙar Hausa ce ba su so, ba jinja ba su waga.
Ina kuma ga batun maroƙan mawaƙa waɗanda Hausawa ke kira da maroƙa ko maroƙan baka. A kowane lokaci, sarki baya iya zaman fada ba tare da su ba, saboda su ne mutanen da ke nishaɗantar da baƙi, don haka a kowane lokaci ake gayyatar su zuwa fada yayin da ake gudanar da wani taro na musamman. Wannan ɗabi'ar hip hop ne a zahiri.
Ko suna so ko suna ƙi dole.
Kowane Bahaushe yana da baiwar yin kasuwanci domin suna ƙaunar yin kasuwanci. Wannan yasa suke yin abin kirki a duk lokacin da ake zancen kasuwanci, saboda ita ce ƙwarewar da kowa ke buƙata domin tsira da mutunci. Wannan ita ce hip hop.
Karan waɗanga kiran
Kawo yanzu, iyaye da kakanni na ganin darajar rediyo. A zahiri ma, abin alfahari ne mu ga iyaye na sauraron labaran safe da kuma na yamma riƙe da rediyo kafe a kunnuwansu. Wannan ita ake nufi da hip hop. A wuraren addinai, abu ne mai sauƙi a iya ganin na'urar amplifier da amsa kuwa da manyan sifiku da ta magana wato microphone da ƙananan abin magana. A takaicen takaicewa, hip hop baya nufin siyasa ko addini ba ne, haka kuma baya nufin gasa, abu ne da ke magana ko ya ƙunshi al'umma, haka.
Kuma abu ne da ya ƙunshi yadda mutane ke gudanar da rayuwarsu. Hip hop na nufin wani kayan aiki mai matuƙar amfani da ake amfani da shi wajen yaɗawa, sadarwa ko isar da duk wani labari game da abubuwan da suka shafi rayuwarmu. Wannan shine abin da hip hop ya mai da hankali a kai. Wannan shine ainihin abin da ya tsaya da ƙafafuwansa a kai.
To ai ba wani kato.
Ku kasance tare da mu a wani makon don jin wani sabon labari a cikin shirin Ɗan Tsokaci. Sunana El Yakub Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Ricky Ultra, ke cewa mu haɗu a wani makon.
Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci.
Wannan to rap fa ya shige ka, kiɗan fata da keka, waƙan fata aure ka, waƙan kunshe take da sinadarai idan ka leƙa. This is hip hop movement, ƙafafuna sun yi faso, duk ƙoƙarin ka sai wasu sun ce fa ba su so. Abincin wani guban wani, ni ma naka bana so, ni ma naka nana so. Kwasi wana na macho. Wannan soman taɓi ne dan kusan dai ina kusa, rapper sun gani sun kauda.